Annusu lil akhi muslim, yi wa ɗan uwa musulmi nasiha. Ni ɗan uwanka ne, in ka ga na yi wani abu na kuskure ka mun nasiha, ka gaya mun gaskiya. Kada ka je kai ta yi da ni a gefe, ka gaya mun gaskiya. Lokacin da ka ga ina zaune a nan, rigata akwai wani ƙwaro ko wani datti, ina jin ko ka ce kaɗe rigarka ko ka kaɗe mun ko. To haka laifi aibu yake a tattare da ɗan adam. Idan ka ga mutum ya yi laifi to ka gaya masa. In ba za ka iya gaya masa ba, ka gaya wa wanda zai iya gaya masa. Amma yanzu sai dai a je a yayyage ka, a feffeɗe ka, a ce ma kaza, a ce ma kaza, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Muguwar ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'unmu na halayenmu wanda shaiɗan yake cin ribar mu akai. Kuma kowane mutum wallahi zai so ɗan uwansa da in ya ga yayi laifi yana mai nasiha. Kuma tana da rana sai ka ji mutum yana cewa wallahi ina ƙaunar wani saboda baya bari na in yi ga na yi abu ba daidai ba, yana gaya mun gaskiya ko ina so ko bana so. Addinin nasiha, haka annabi ya ce, addini gaba ɗaya nasiha ne. Sannan manzon Allah ya koya mana wata abu, wata ɗabi'a wadda za ta taimake mu akan dawwamar ƴan uwantaka, shine yin kyauta wa juna. Kyauta, kyauta ma juna. Ita kyautar nan fa ba sai ka yi kyautar miliyan kaza ko dubu kaza ba. Dan abu kaɗan za ka yi wa mutum wallahi ba zai manta da kai ba. Dan uwanka ne musulmi, wata ran kawai ka je kasuwa ka yi mai cefanen kayan miya wanda bai kai ya kawo ba, ka aika gidansa, ka je ka ce gashi a kai, in ji wani. Yana zuwa ya ji cewa ka kai mai, haka kawai. Ko ta rana ya ga ka sai kati na waya, kawai sai ka aika masa message, haka kawai baya tsammani. Wani lafiya ya kai? A wallahi kawai kyauta na baka fi sabilillah. Ko ta rana ana zaune a guri, ka siyo mutane ruwan sha gaba ɗaya, kuka ce a kawo tsire a yanka kowa ya ci. Kyauta. Ko wani wataƙila mabuƙaci ne, ka je ka biya wa ɗansa kuɗin lakwal. Ko kuma wataƙila matarsa tana asibiti tana kwance, bai da halin da zai biya kuɗin magani na haihuwarta, ka lallaɓa ka je ka biya masa. Allah ya rubuta maka kana da rufin asiri. Ko ka ga ɗan uwanka yana zuwa masallacin juma'a bai da rigar kirki da zai sa, ɗauki wata daga cikin rigunanka mai kyau ka bashi saboda Allah. Ko ka je ka sa a gwada shi a ɗinki ka ɗinka mai. Ko abokinka ne wata rana kar motarsa ta lalace, ta yi motar sun mutu ya kasa canjawa, ka ce wani da Allah kai motar ka wajen wani za a canja maka tayu, ka canja mai, wallahi bai zai manta da kai ba. Ko wata ranka ce wani je ka gidan mai kaza a zuba ma mai a motarka, karamar kyauta ce, amma wallahi bai zai manta da kai ba. To amma ba ma yi. Yau kowa ta kan shi yake yi. Yau Allah ya kawo mu lokacin da idan ka fada cikin halin hasbunallahu wa ni'mal wakil, halin kakani kayi, sai ka rasa a cikin yan uwanka wa zaka je ka gaya masa. Wani in ka gaya mai tonan asiri ne, ya ce rabu da shi mutumin banza nan ya zo yana gaya mun tukuna ma ba ai dan iska kenan wannan mutumin, ai da ma kaza ne ya same shi. Wallahi wani idan ka gaya masa abin da zai je ya gaya wani kenan. Shi yasa wasu suka ce in kana kashi kaga makiyinka, zauna akan kashin dabar ka lafce shi, idan ya wuce ka tashi ka katse. Saboda wani in yi ka bari ya gane kana kashi to ka shiga uku. Ma'ana idan wani ya zo ya fahimci kana da matsala a gidanka ko kana da aibu akan 'ya'yanka ko larurar rayuwa ta kama ka, ka kuskura ka karanta masa, to za ka ci wulaƙanci a gunsa, zai maka ganin banza kuma zai je ya yaɗa kai tona maka asiri. To jama'a, ina 'yan uwantaka take ana? Allah ya kawo mu lokacin da mu tsakaninmu da matanmu na aure ma ba ma iya taimaka musu. Matarka ta aure ma baka iya taimakonta. Allah ya kawo mu lokacin da kai da 'ya'yanka baka iya taimakon 'ya'yanka. Suna cewa wallahi babanmu gaskiya sai dai haƙuri, marowaci ne, baya ba mu.
Dare a yayin lokacin da ya falka shi ya ce, La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Sannan ya ce, Allahumma ghfirli. Bayan ya faɗi wannan shi ya ɗaga hannunsa ya yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Allah zai karɓi wannan addu'a tasa. Fa in tawadda'a wa salla qubilat salatu. Idan kuma ya tashi yayi alwala, yayi sallah bayan wannan falkawa nasa, take Allah zai karɓi wannan sallah tasa. To ɗan uwana musulmi ko ‘yar uwa ta musulma, ka duba ko ki duba, saboda falkawan da kawai za ka yi ko zaki a cikin dare, sannan ka roƙi Allah da wannan zikiri mai falala. Bayan ka ambaci wannan zikiri, sannan ka roƙi Allah a duk abin da kake so na alkhairin duniya da alkhairin lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari cewar wannan addu'ar taka karɓaɓɓiya ce a wurin Allah. Ka duba ya ɗan uwana mai girma ko ya ‘yar uwata mai girma, wannan zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana zikiri ne mai sauƙi wanda baya buƙatar yin wata alwala kamin yinsa, baya ma buƙatar ka tashi daga kan shimfiɗarka. Kawai abin da wannan addu'a take buƙata shine a yayin lokacin da ka falka, ka rataye zuciyarka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan ka roƙe shi alkhairi na duniya da lahira, zai karɓa maka. Ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka Allah ka rataye zukatanmu da kai, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, kuma ina roƙonka kai gafara ga duk wanda ya taimaka a wurin yaɗa wannan saƙo. Allah Maɗaukakin sarki, ka sanya masa mafita daga cikin kowane irin ƙunci da ya shiga. Allah ka sa mashi waraka daga cikin kowane irin baƙin ciki da yake ciki. Allah kuma ka arzuta shi ta inda baya tammaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.